إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a gidan wannan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, a cikin shirin nan namu na Ashratu Sa'a, wato alamomin tashin alkiyama. Idan masu kallo da saurari ba su tuna, ba su manta ba, a wancan zama mun gabatar da wato saƙon Annabi alaihi salatu wassalam, cewa Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam da addinin gaskiya, ya aiko shi da shirya da addinin gaskiya, kuma ya aiko shi da littafi. Wannan littafi Ƙur'ani, kuma ya ɗora mishi da hadisi, wato wahayi. Da Ƙur'ani da hadisi gaba ɗaya wahayi ne daga Allah tabaraka wa ta'ala domin ya shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ita kuma wannan hanyar idan aka bi ta ɗoɗar babu kauce-kauce za ta haɗa mutum da Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma ta yi sanadiyan shigan shi cikin aljanna. Allah a cikin Ƙur'ani yana cewa huwa alladhi ba'atha rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya aiko annabin shi da shiriya da kuma addinin gaskiya, kuma ya bashi littafi, ya aiko shi da wahayi, ya ba shi littafi, ya aiko shi da sunna domin ya shirar da mutane zuwa ga gaskiya. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa a cikin hadithin da Abu Dawud ya fitar da shi, kuma hadisi ingantacce ne, yana cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Yace ku saurara, lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya bani Qur'ani, ya aiko ni da Qur'ani da wani wahayin kuma kwatankwacin Qur'ani, shi ita ce sunna. Sunnan Annabi alaihi salatu wasalam wajibi ne binta, kuma duk abin da ya tabbata a sunnan Annabi alaihi salatu wasalam wajibi ne mu bi shi. Mun yi magana akan alamomin tashin alkiyama cewa gaibu ne, Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ya san gaibu, amma cikin rahamansa musamman ga wannan al'umma wanda ita kadai ta kadaitu da sanin alamomin tashin alkiyama. Al'ummomi da suka zo kafin mu ba Allah tabaraka wa ta'ala bai sanar da su alamomin tashin alkiyama ba, amma mu kasancewa Annabi alaihi salatu wasallam shine annabin ƙarshe, sai aka sanar da mu alamomin tashin alkiyama saboda kar kiyaman ta zo ta same mu ba a cikin shiri ba. Wannan yana ɗaya daga cikin wato tausayi da rahama irin ta Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya rahamshe mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Dole ne masu kallo da saurare mu sani cewa alamomin tashin alkiyama ba a samun su ko kuma makomansu zuwa ga wahayi ne kawai, ƙur'ani ko sunna Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ya tabbata a ƙur'ani cewa alama ce ta tashin alkiyama kamar huruju dabba da sauransu, wannan alama ce tabbas. Haka abubuwan da suka tabbata a wahayi kamar yadda za mu ji, ba a samun wani abu wanda ba shi a ƙur'ani ba shi a hadisi, kenan ba shi a wahayin Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga manzon shi, kuma a ce wannan alama ce ta tashi alkiyama. Duk abin da wani ya kawo mana ya ce abu kaza alama ce ta tashi alkiyama, abu kaza ma alama ce, sai mu ce menene dalili, ya tabbata a Qur'ani ko a sunna Annabi alaihi salatu wassalam? Idan ya tabbata za mu riƙe, za mu amince, idan bai tabbata ba za mu watsar mishi da shi. Sa'an nan kuma abin da ya kamata mu lura da shi na biyu shine Alamomin tashi alkiyama ba duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabin shi ba. Wasu alamomin ya bar ma kanshi sani. Wa'inda aka sanar da annabin ma, malamai na farko magabata sun yi rubutu. Sun yi rubutu akan wasu abubuwa bakin iya saninsu. Waɗansu abubuwan kuma suna ƙara faruwa, suna ƙara fitowa fili a zamunna da suke zuwa, wato bayan zamanin magabata. Saboda haka alamomin tashi alƙiyama sanin su gaba ɗaya wato ba zai zama, wato ba, wato abu ne mai wahalan gaske duka a ce an san su. Wa'inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma annabin shi sani kuma malamai suka ruwaito mana, wa'innan mun san su. Wa'inda ya bar ma kanshi sani, wa'innan ba mu san su ba. Sa'an nan kuma alamomin tashi alkiyama a mafi yawan lokuta zaka ji malamai suna cewa ashratu sa'a, ashratu sa'a, alamomi na tashin alkiyama. Ashrat jam'i a lugar Larabci, ashrat jam'u sharat. Ashrat jam'i ne na kalman sharat. Wa sharatu hiya alama. Ita kuma sharat abin da ake nufi alama. Fal yantaziruna ila sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana fal yantaziruna ila sa'ata an ta'tiyahum baghta. Mutane ba wani abu suke jira ba face alkiyama, an ta'tihum bagta, kuma za ta zo musu ne afke, ba su shirya ba. Faqad jaa ashratuha, kuma alamominta sun bayyana, sun zo. To ashrat jam'i ne na sharat, sharat kuma alama. As-sa'a a maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani gaba ɗaya, in ya faɗi as-sa'a yana nufin alkiyama. Annabi alaihi salatu wasalam in ya ce as-sa'a, wani lokaci yana nufin kiyama, wani lokaci kuma yana nufin wani ɓangare na dare ko yini, shi ma ana ce mishi sa'a a Hausa. Sa'an nan kuma ita as-sa'a wanda ake nufin alkiyama, ita ma kashi biyu ne, akwai as-sughra da al-kubra. As-sa'atu sughra, wato sa'a kiyama, ƙaramar kiyama, ita ce mutuwa, kamar yadda ya tabbata man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu alkiyaman shi ta riga ta tsaya. Saboda haka ita ce as-sa'atu sughra. Sai kuma as-sa'atul kubra, kiyama babba, shi ita ce wato fitowar mutane ko kuma tashin mutane daga cikin kaburburansu. Allah ya ba mu sa'a kuma ya sanya mu tashi a sa'a. Sa'an nan kuma kamar yadda ya gabata a darasin da ya shuɗe cewa wato alamomin tashin alkiyama kashi biyu ne. Akwai as-sughra, akwai ƙanana, wa'inda tsakaninsu da tashin alkiyama akwai zamani mai tsawo. Suna da yawa, Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labarin su. Daga ciki akwai ƙarancin maza da yawan mata, daga ciki akwai wato yalwatan dukiya, wato a samu yalwa cikin mutane, ya kasance har mai sadaka babban damuwan shi wa zai karɓi sadakan shi ba almajirai. Duk wa'innan alamomi na tashin alkiyama, amma tsakaninsu da alkiyama akwai nisa. Wa'innan su ake cima alamatu sa'a sughra. Sai alamatu sa'a al-kubra, alamomin sa'a manya-manya. Alamomin alkiyama manya-manya su ne kamar irin fitowan dujal, irin fitowar dabba, irin fitowar rana, wata wuta kai da take kore mutane zuwa ga yamma da sauransu, manya-manya wa'inda tsakaninsu su kuma da tashin alkiyama babu lokaci. Kawai daga sun zo to tashin alkiyama gab yake da ya faru, babu lokaci. Saboda haka a wannan darasi namu za mu fara magana ne akan ƙananan tukunna. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon zuwa ga kan duka wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ambata cikin ƙanana na wato ƙananan alamomi na tashi alkiyama, sai mu tafi zuwa ga manyan insha Allahu, kuma kowanne da dalilin shi. Saboda kamar yadda na gabatar a Alamomin tashi alkiyama maradduha ilal wahyi. Alamomin tashi alkiyama ba a samu su a ko'ina sai a wahayi, ƙur'ani ko hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Sabida haka a cikin alamomin tashi alkiyama akwai wa'inda sun riga sun faru sun wuce. Ciki akwai aiko Annabi alaihi salatu wassalam, sun riga sun faru sun wuce. Ciki akwai rasuwan Annabi alaihi salatu wassalam, shi ma ya zo ya wuce. Ciki akwai ta'unu amwas, wannan ma ya zo ya wuce. Sa'an nan akwai kuma wanda ya fara faruwa tun zamanin Annabi alaihi salatu wasalam ko kuma bayan shi ba daɗewa, zamanin sabon shi, kuma zai ta faruwa, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa har Allah tashi alƙiyama. Cikinsu akwai irin fitinu da rabuwan kan al'umma da sauransu. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama kuma akwai wanda har yanzu ba su riga sun zo ba, har yanzu ba su riga sun zo ba, amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari za su zo, kuma haƙiƙa mun yi imani za su zo. Daga ciki akwai fitowar rana daga yamma inda take fadawa. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam cewa kamar yadda rana kullum za ta fito ta gabas ta fada ta yamma, idan gab da tashin alkiyama ya zo, rana za ta je ta yi sujada a ƙarƙashin al'arshi, ta nemi izinin ta fito ta gabas. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daka mata tsawa, ya kore ta, ya ce ta fito, ta koma ta inda ta fito, sai ta fito ta inda ta faɗi. Wannan lokacin, daga wannan lokacin zuwa tashi alkiyama shekarun ba su da yawa kwata-kwata. Kuma a lokacin in wannan ayan ta faru, duk wanda bai yi imani ba, ko a lokacin ya yi imanin, imanin ba zai amfane shi ba, kamar yadda za mu ji a cikin karatu insha Allahu. Allah yi mana jagora. To kamar yadda na ambata, za mu fara da ƙananan alamomin tashin alƙiyama ne. Wato babban alama ta tashin alƙiyama cikin ƙananan alamomi wanda za mu fara da ita, ita ce aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Ma dama Annabi alaihi salatu wassalam a cikin annabawa da manzanni shine na ƙarshe, to ko baka san nassi ba zai nuna maka cewa daga shi shi kenan manzanci da annabta sun ƙare. Daga nan ba abin da zai biyo baya sai tashi alƙiyama. Kuma Allah ya ba mu sa'a. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ba wani ba ne, wato ba wani ba uba ne cikin ɗaya daga cikin ku ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ba uban ɗaya ne daga cikin mazajen ku ba. Kun sani a da lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake Makka, lokacin akwai wani wato tsari na Larabawa da ake ce mishi shi at-tabanni. Tabanni shine idan ka goya yaro ya taso a wurinka, to zai jingina sunan shi zuwa sunanka. Komi za a ce wane dan wane. Zaid wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya siye shi na bawa, Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya yanta shi ya mai da shi ɗa, sai aka fi sanin shi da Zaidu ibn Muhammad, Zaidu dan Muhammad. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ba shi ne mahaifin shi ba, shi Zaidu bawa ne aka kamo shi, aka kawo shi garin Makka. Bayan an kawo shi garin Makka, Annabi alaihi salatu wasalam ya siye shi, da ya siye shi ya yanta shi. Bayan ya yanta shi, iyayen shi daga baya suka ji labarin yana Makka, suka zo neman shi Makka, suka samu Annabi alaihi salatu wassalam cewa suna son su fanshi ɗansu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ce mishi su ba matsala, amma gashi nan su ba shi zaɓi. Su ba shi zaɓi, idan ya zaɓi ya koma zuwa ga iyayen shi ya koma, idan kuma ya zaɓi zama da Annabi alaihi salatu wasalam kada su matsa mishi. Suka je suka tambaye shi, ce shi yana son ya zauna da annabin Allah ne alaihi salatu wassalam, saboda ganin irin mu'amala mai kyau ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce shi ya haƙura da iyayen shi, shi da Annabi zai zauna. To sai a cikin garin Makka aka fi sanin shi da Zaidu dan Muhammad, Alhali sunan mahaifin shi Haritha, Zaid ibn Haritha. To amma a Makka sai aka fi sanin shi da Zaid ibn Muhammad, Zaidu dan Muhammad. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da ayoyi ya ɓata wannan al'ada ta Larabawa, ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su da sunan iyayensu, a ce wane dan wane, baban shi da ya haife shi. Huwa aqsatu inda Allah fa illam ta'lamu aba'ahum, sai dai idan ba ku san iyayensu ba to fa ikhwanukum fid din, sai ku ɗauke su su zama 'yan uwanku cikin addini. Amma kada a ƙara cewa Zaidu dan Muhammad. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara saukar da aya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad ba wani ba ne face ba uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, ba shi da ɗaya a cikin wa'innan sahabban kuma ko kuma mutanen Makka, ba shi da ɗaya a cikinsu. ‘Ya'yan shi ƙanana ne ko mafi yawansu mata ne, mazan ma ba su girma ba suka rasu suna ‘yan ƙanana. Saboda haka babu ɗan shi a cikinku, balle a ce wane ɗan Muhammad, a'a. Walakin Rasulallah, shi annabi alaihi salatu wasalam manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya aiko shi zuwa ga mutane. Wa khataman nabiyyin, kuma shi ne cikamakon annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Daga shi kenan ba wani annabi, daga shi ba wani annabi, ba wani manzo, shi kenan shi ne ƙarshe. Wannan ayan take nuna mana aiko annabi alaihi salatu wasalam alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. Sa'an nan kuma ya tabbata cikin hadithin Muslim, al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annabi alaihi salatu wasalam yana cewa bu'istu ana was-sa'a ka hatayn fa jama'a bayna as-sababati wal wusta. Yace Allah tabaraka ta'ala ya aiko ni ne wa sa'a da tashin alkiyama ka hataini, kamar wa'innan yatsun guda biyu, ya hada as-sababa ita ce manuniya, wal wusta da yatsa ta tsakiya ya nuna, ya ce kamar haka. Kaga tsakanin wannan yatsar da wannan ai bambancin ba yawa. To haka an aiko annabi alaihi salatu wasallam da tashin alkiyama yake. Wannan ita ce alama ta farko cikin alamomi ƙanana na tashin alkiyama, aiko annabi alaihi salatu wassalam. Sai alama ta biyu. Alama ta biyu cikin alamomin tashin alkiyama bayan aiko annabi alaihi salatu wassalam ita ce mutuwar shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadithin da al-Imam Bukhari ya ruwaito shi daga Auf ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, yana cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Yace na zo zuwa wurin annabi alaihi salatu wasalam a yaƙin Tabuka. Faqala u'dud sittan bayna yaday sa'a. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ma Zaid ibn Malik, ka ƙirga abubuwa guda shida wa'inda su ne za su gabaci tashin alkiyama, za su zo kafin tashin alkiyama. Wa'innan abubuwan suna zuwa to ka tabbaci hakika alkiyama ta kusa, dab take da ta zo ma mutane. A cikin wa'innan abubuwan shida, abu na farko da ya faɗi ya ce mauti, mutuwata. Mutuwan annabi alaihi salatu wassalam alama ce babba cikin ƙananan alamomin tashi alkiyama, kuma ita ce alama ta biyu. Sabida tun da ya rasu sallallahu alaihi wasallam, fitinu cikin al'umma suka fara faruwa, kuma haka nan za su yi ta faruwa, ba za su tsaya ba sai Allah ya tashi alkiyama. Sa'an nan annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, yana faɗin sunayen shi da siffofin shi, ya ce wa anal hashiru yuhsharun nasu ala qadami wa fi riwayatin ala aqibi. Annabi alaihi salatu wasallam ce wa anal Hashir, kuma ni ne alhashiru. Idan baka san alhashir ba, shine ce yuhsharun nasu ala qadami, A wata riwaya ya ce ala aqibi, a bayana ne za a tashi mutane. Duk mutanen da suka rasu suka mutu a bayana, mutuwata za ta zama sanadiyan tashinsu domin a yi musu hisabi a tashi alƙiyama. Saboda haka tafiyar Annabi alaihi salatu wassalam da barin shi wannan al'umman ita ce alama ta biyu cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah ya sa mu gama lafiya. Alama ta uku cikin alamomin tashin alƙiyama shine fathu Baitul Maqdis, shine buɗe gidan, wato ɗakin Ƙudus, wato masallacin Ƙudus. Za a karɓe shi hannun Yahudawa da Nasara a kore su. Buɗe ɗakin Uhud, buɗe masallacin Ƙudus da karɓan shi a hannun Yahudawa da Nasara shi ma alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Auf ibn Malik wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisin da na fara karantawa. Annabi alaihi salatu wasalam yake ce ma Auf ibn Malik, udud sittan bayna yaday sa'a, ka ƙirga abubuwa guda shida wa'inda za su gabaci tashin alkiyama, wa'inda daga su sai tashin alkiyama. Na farko ya ce mauti. Ban ambaci wa'innan guda shidan ba ne duk saboda za su zo a karatu gaba ɗaya. Gara kowanne mu bar shi a lokacin shi sai mu ambace shi mu yi sharhi a game da shi. Ya ce mauti, mutuwata ya gabata. Sai ya ce kuma wa fathu Baitul Maqdis. Abu na biyu shine karɓan da ƙwace masallacin Ƙudus daga hannun kafirai ya zo zuwa hannun musulmi, wanda an ƙwace Baitul Maqdis a hannun kafirai a zamanin Sayyidina Umar shekara ta 16 bayan hijiran Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan an yi yaƙi an karɓi masallacin Ƙudus, an kore su, an kori Yahudawa da Nasara a masallacin Ƙudus. Sayyidina Umar ya bar Madina, musamman ya tafi Baitul Maqdis, ya tafi masallacin Ƙudus, ya karɓi makullin masallacin Ƙudus. Sa'annan kuma ya gina wani masallaci a gaba ga Ƙudus daidai alƙibla, wanda aka fi sani da Baitus Sakhra. Wannan Baitus Sakhra ko kuma Baitus Sakhra, wannan wurin wanda a yawan mu a mafi yawan lokuta shine muka ɗauka masallacin Ƙudus, wanda yake da ƙaton hasumiya sosai babba, wanda duk in za a yi maganin Ƙudus shi ake nunawa, ba shine masallacin Ƙudus ba. Wannan ginin Qubbatu Sakhra, afwan da nace Baitul abin nan, Qubbatu Sakhra, a daidai nan Sayyidina Umar ya gina masallaci. Malamai suna cewa ta daidai nan ne aka yi mi'iraji, aka ɗaukaka Annabi alaihi salatu wasalam zuwa ga sama. Daidai wurin Sayyidina Umar ya gina masallaci bayan ya ƙwace masallacin Ƙudus. Masallacin Ƙudus yana nan daga nesa, daga gefen shi, ba wanda muka fi sabawa da shi wani masallaci kamar a kewaye haka da ƙatuwar ƙubba a sama wanda muka fi saba ganin shi a hotuna, ba shine Baitul Maqdis ba. Wannan Qubbatu Sakhra ake ce mishi, Sayyidina Umar ne ya gina shi. Baitul Maqdis yana daga gefen shi. To karɓan Baitul Maqdis shi ma ya ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Sai alama ta huɗu cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama, ta'unu amwas. Ta'unu amwas, ta'un, in aka ce at-ta'un ita ce annoba. Annoba, ciwo da zai zo ya game mutane, ciwo da zai zo ya shiga cikin mutane ya yi sanadiyar mutuwansu da yawa. To wannan ta'unu amwas, a cikin dai hadisin Auf ibn Malik radiyallahu anhu arda, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa udul sittan baina yadayi sa'a. Daga ciki ya ce thumma mutan ya khudhu fikum ka uqasil ghanam. Sannan ya ce sannan sai bayan wa'innan abubuwan sun zo, akwai wani abu da zai zo, mutan, shine yawan mutuwa, shine mutan, za a mutu mutuwa sosai. Ya khudhukum, Mutuwa za ta shiga cikinku ta kashe ku kisa ka uqasi alghanam, yadda ka san wani ciwo da dabbobi da awaki suke yi. Idan sun yi wannan ciwon, wani abu yana fitowa daga hancinsu. Idan wannan abin ya fito daga hancinsu, kawai kai tsaye wannan dabban za ta mutu. To haka wannan ciwon zai zo. Idan ya zo zai kashe mutane da yawa daga cikinku, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Malamai da dama sun ce wannan mutuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ishara zuwa gare shi, ya yi ishara zuwa gare ta, wannan mutuwan ta faru ne a wannan annoba na Amwas. Amwas kuma wani ƙauye ne cikin ƙasan Falastin. A wannan ƙauyen wannan annoban ta fara, sannan kuma sai ta game ƙasar Sham gaba ɗaya. A Falastin ta fara, da ta fara mutane suka fara mutuwa, suka fara mutuwa, suka fara mutuwa, kuma sai ta game ƙasan Sham duka, ta game ko'ina. Malamai suna cewa ƙasan Sham, kamar yadda aka gabatar a karatun da ya gabata, idan aka ce a Sham ana nufin ƙasar Falastin da ƙasar Syria da ƙasar Jordan da wani ɓangare na Iraki da wani ɓangare na Saudiya, Saudi Arabia, nan ake ce ma Sham. Su saboda haka Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin hadisin, kamar yadda dama na faɗi cewa Imam Bukhari ya rawaito hadisin, Ibn Hajar yana cewa inna hadhihi al-aya ظهرت في طاعون أمواس في خلافة عمر وكان ذلك بعد فتح بيت المقدس. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce inna hadhihi al-aya, wannan aya, wannan alama ta tashin alkiyama, ظهرت fi ta'un Amwas, ta faru ne a annoban da ya faru a ƙauye ko gari na Amwas, fi khilafati Umar radiyallahu anhu, a zamanin khilafancin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wa kana dhalika ba'da fath Baitul Maqdis, bayan an karɓi Baitul Maqdis, musulmai sun dawo, an kori kafirai, an kori Yahudi da Nasara a Baitul Maqdis, ta'unu Amwas ta faru. Malamai suke cewa ta'unu Amwas ta faru ne a shekara ta 17 ko shekara ta 18, afwan, shekara ta 18 bayan hijiran Annabi alaihi salatu wassalam. Ta watsu a ƙasan Sham gaba ɗaya, ta bi ko'ina, ta yi sanadiyyan hallakan mutane da dama, sai da sama da mutum 25,000 suka mutu saboda wannan annoba da ta faru. Sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da dama sun rasu a za a dalilin wannan annoban. Daga cikin wanda suka rasu cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam akwai ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban shi wanda ya yi musu bishara da aljanna tun suna raye a duniya a cikin hadisi ɗaya, hadisin da aka fi sani da ake cewa al'ashatul mubashirin bil janna. Ɗaya daga cikinsu wanda shine Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah al-Fihri, aminu hadhihi al-umma, a ta'unu Amwas, a wannan annoban ya rasu, radiyallahu anhu wa arda, da wasun shi cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da yawa. Sa'an nan abu na gaba cikin alamomin tashi alkiyama bayan annoba ta ta'unu Amwas wadda ta faru a garin Amwas, wanda kuma na gabatar ta faru ne a shekara ta 18 bayan hijira, da ta yi sanadiyyar mutuwan mutane sama da mutum 25,000 a lokaci takaitaccen lokaci. Mafi yawan akwai sahabban Annabi alaihi salatu wasallam da yawa wanda suka rasu daga ciki. Abu da ke biye da wannan alama ta biyar ita ce istifadatul mali wal istighna'u an sadaqa. Cikin alamomin tashi alkiyama, dukiya za ta zo ta yawa. Dukiya za ta zo ta yawa, mutane su wadatu daga barin sadaka, ya kasance ba almajirai, ya kasance idan an maka sallama ka aika aka ce waye, Aka zo aka ce maka wani kuma ka san fakiri ne. Al'adarmu a irin yanzu, mutum zai ji wani iri ko kuma ya ce kai, idan ba abin nan ba ne bai son ya gan shi, sai ce ka je ka ce ina bacci, wanda kuma wannan bai halatta ba, saboda kar ka bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin alamomin marasa kirki, wa yamna'una al-ma'un, masu hana taimako. Idan ka ga wanda mabukaci ya zo yana neman taimako, ba abin da ya hana shi ba abin da ya sa shi neman taimako face talauci. Saboda haka wajibi ne ka taimake shi. An mun ishara cewa ya kamata mu je hutu rabin lokaci. A nan ne nake cewa a huta lafiya, sai Allah ya dawo da mu daga hutu rabin lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.